Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda ya Abban Na'im ya kawo shi asibiti sakamakon jinin da ya gani yana zubowa a jikinsa. Inda kuma ni ma muka isa Abuja washe gari. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tsaki ya yi bai kuma kula ni ba har muka isa ward ɗin da Na'im yake. Sai lokacin ya man ya amshi yaron ya rungume, idanuwan shi fesa kaina, ni kuma na tsuke fuska. Abba, ina kwana, ya kwanan mai jikin? Alhamdulillah, jiki sai dai neman afuwar Ubangiji, ya abokina? Ƙasa ne da kaina ban amsa ba, na ce Allah ya bashi lafiya ya sa zakar jiki ce. Allah ya miki albarka, kin yi min abin da na kasa yi. Kin biya ni komai, sai dai na nemi fatar gama da duniya lafiya. Amin duka muka ce. Mika mishi Jiniyo ya mane, har lokacin idanuwan shi a kaina yana lura da duk motsina. Ni kuma ba ƙaramin takura ne ba, gashi ina son ganin halin da Na'im yake ciki. Kai tsaye ba zan tambayi Abba ba. Sai na ce, darta mijin kawar aljana, ba a ganin daɗin Jiniyo ne? Watan da Salim nake ina tsokanar shi. Kallon yama ne yayi, ni ma na kai duba na gare shi, na ga yayi wani kicin kicin da fuska. Take ni ma na tsuke fuska ta na ce, ina ce can ne ɗakin ko? Yadda kai Salim yayi, ban kuma bi ta kansa ba ne wucewa ta. Sai da na tafi cike da damuwa ya ce, da baka faɗa mata ba, dan yanzu sai ta iya shiga damuwa. Bin baya na yi da sauri cikin kuzari ina saka hannuna zan buɗe ƙofar, na ji an yi baya da ni. Juyawa ne a hasalar raina ɓace na ƙwace hannuna na buɗe ƙofar. Ban taɓa ganin abin da ya razana ni sama da ganin halin da Na'im yake ciki ba. Ban san lokacin da na fasa ihu ba tare da komawa jikin Yaman da kifa kaina jikinsa. Cikin rawan murya ina kuka, numfashi na har sama-sama yake yi. Ɗago ne daga jikin shi cikin ɓacin rai ya ce, wani munafikin ne ya turo ki da? Ai da na hana ki nema ki min rashin kunya kike yi ko? Wuce mu je, yanzu zaki koma Mina. Kuka nake wiwi yayin da shi kuma yake taimun masifa. Ko da muka koma gurin su Abba, nan yake faɗa musu a maida ni Muna. Ai kuwa ne tsalle na ce wallahi babu inda zan je, zan zauna a gurin shi. Haka kawai salon na tafi a biyon da mugun labari. Ni na fi so na zauna a kusa da mijina. Cikin jin daɗi Abba ya ce babu mai maida ki ko ina. Zauna abinki a gidan Sadiq na nan, an jima matar shi za ta kawo abinci sai ki je can. Kin ga idan za ki zo sai ku riƙa tahowa tare ko? Gyaɗa mishi kai ne ina share kwallata, kura min ido ya mana ya ran shi yana mishi wani irin mugun zafi. Wannan shine karo na biyu da nake mishi rashin kunya. Ga wata gaba da nake yi da shi. Haɗiye bacin ran shi yayi ci gaba da bina da kallo. Inda yawa kanshi alƙawarin ba zai kuma shiga harkata ba. Muna zaune sai ga matar Sadiq mai suna Zuhuriya abinci ta kawo a babban abubuwan zuba abinci. An yi hira da ita sama-sama da za ta tafi ne na bita akan sai zuwa yamma za mu kawo abinci. Ranar da Hajja ta ji labarin ciwon Na'im sai da jinin ta yi mugun hawa. Dan masifa ta sa su Baba Musa wai sai an kawo ta. Da Sadiq zai kawo abin karyawa na biyo shi muka zo. Muna isa wajen sai ga mamin Yaman da Hajja tare da Madura, wacce duk sa'ad da ta gan mu a inuwa ɗaya da mijinta to shedan ya dinga mata huɗubar banza kenan. Ina can gefe kaina sunkuye kuka nake yi ƙasa-ƙasa. Dan jiya ban samu bacci ba saboda halin da na ga abokin rayuwata a ciki. Gabaki ɗaya na'ura ce kewaye da shi, wasu an jona su a kansu, wasu a ƙirjinsa. Ummina, abin da na ambata kenan. Ji na yi an dafa ni, juyawa ne na ga mamin ya mance. Share kwalla ne ina murmushin dole. Buɗe bakin da zan yi na yi magana sai kuka ya ƙwace min, kifa kaina ne a cinyarta ina kuka sosai. Sai shafa bayana take. Madura da ke kallon mu ranta ya masifar ɓaci. Wato komai dai wanda yake mallakinta sai na shiga cikinsa. An yi raba daidai da ni. Cike da masifa Hajja ta yi kaina tana min abin da ta saba. Wato ke ga kinan ɓaure ko shine zaki zauna kina yi wa mutane iya shege. Bayan kun gama tatike min jika shine zaki saka mutane a gaba da kukan munafurci ko? Makira kawai. Hajja zo ki wuce na maida ki gida tunda zaki ɗaga mutane hankali, in ji Yaman kenan. Cike da iyayi da neman gindin zama ta ce Hero, Amma ai gaskiya Girani ta faɗa, idan ma akwai wacce ta dace da koma gida, ai bai wuce Muwadda. Ƙasa ƙara sai maganar ta yi saboda yanda ya mana ya yi ko mata, ya ce kanki take zaune ko da ƙafarki ta zo, ki biyo ni yanzu. Ba musu tabo bayan shi har inda motar shi take ajiye. Ya shiga, ita ma ta shiga, ya rufe ƙofar. Dukan kan motar ya fusace ya ce wannan ya zama kashedi na da ke na ƙarshe. Duk ranar da ke kuma yin kuskuren shiga maganar Muwadda zan baki mamaki. Ke ina zaune da ke ne saboda mutane biyu, Muwadda da mahaifinki, sannan da izinin waye kika baro Lagos? Yi? Kuka ta saka mishi, ranta a ɓace ta ce, dan na yi magana akan lafiyar ta shine zaka hawan da faɗa? Ina ce ƙaramin goyo ne da ita. Wallahi Hero, ba kowace mace ce za ta yi haƙuri da kai ba kamar yadda nake yi da kai. Da abin da na yi bana gwaninta. Saki ya bar cikin motar yana faɗin, idan kin gama ki fito, zan rufe motata. Fu ta fito daga motar ta goge fuskar ta, sannan suka nufi ciki. Ko da suka shigo, kallon Madura Hajja tai cikin faɗa ta ce, ‘yar nan da fatan dai ba rashin mutunci ya miki ba, dan kin taɓa kanwar uban shi. Ai ni kan ina ganin aya. Da shi da Na'im kina taɓa Hauwa'u da Muwadda kamar za su cinna miki wuta, haka suke yi. Cikin jin haushi Salim ya ce, dan Allah kar kuma dawowa da wannan matar. To gayyan na ayya gayya arna a idi, a kanka nake da ba zan dawo ba, wallahi ka fice a idanuwa na. Dan ko uwata bata isa ba balle kai. Ihun da Jiniyo ya tsala akan cinyata ya sa ta ta shiru ta shiga rarrashin sa. Ina kallon ikon Allah, ni da ɗana Hajja ta hana ni. Sa hannu ya mana ya ɗauki yaron ya zo ya ajiye min akan cinyata, ya ce ba sha abincinsa, amma ki shiga cikin wancan falon babu mutane, kuma ki rufe jikinki da hijabi. Yanda yake maganar sai ya baka tausayi, dan tsakani da Allah yake maganar. To uban yan tsari, ba za ta kowane falo ba, ta cire nonon ta bawa yaron anan, in ji Hajja kenan. Ɓata rai yayi cikin ɗauke wuta ya ce tashi mu je. Cike da bakin ciki idanuwan matar shi ya kawo ruwa, ita ma miƙewa ta yi ta bi bayan mu. Bai ce mata komai ba har muka shiga falon. Na zauna akan kujera, na saka hijab, na rufe jikina, na ciro na sawa yaron a baki. Zama ta kusa da ni, nan kada nuna akwai damuwa a tsakaninmu ya ce mata, ke ma kin biyo ta ne? Bata ce komai ba sai gaɗa mishi kai da ta yi. Fita yayi ta juyo gare ni ta ce, wani irin tsafi kuka yi ne ke da uwarki da kuka ɗauke min hankalin mijina? Ban ce mata komai ba, na ci gaba da shayar da yaro na. Jan hannuna ta yi wanda ya fidda nonon daga bakin yaron ya kuma fashewa da kuka. Janye hannuna ne tare da maida mishi nonon bakin shi. Daga hannuwanta ta yi ta wanke ni da mari wanda ta yi hakan akan idon mijinta. Rike fuskata ne cikin kuka mai ban tausayi na ce, mene miki? Wallahi ni mijinki baya gabana, bana jin ƙaunar shi ko ɗaya. Wallahi ban taɓa nufin shi da wani abu ba dan ya juya miki baya. Banda abinki, ina da mijina zan bibiyi mijin wata? Ai ko wani ne ya faɗa miki ba za ki amince ba, balle ni da nake fama da mijina da yake cikin halin rashin lafiya. Ga mijinki nan, sai ki san yaran da zaki mishi. Tsakanina da ke Allah zai saka min, dan mijinki ko a tire aka kasa shi ba zan ɗauke shi ba. Dan soyayyar mijina ta cika min zuciya. San yan uwantaka nake mishi, Na'im nake wa san gaskiya. Idan wani ya ce miki ni mu wadda ina son mijinki, ki ce mishi ni na ce bana son Yaman, bana ƙaunar shi, tsakanina da shi zumunci ne. Yana tsaye a bakin ƙofar tunda ta mare ni yake yaƙi da zuciyar shi, irin kalar rashin mutuncin da zai girba mata. Sai gashi sanadin marin ta sa na yi wasu maganganu. Take zuciyar shi ta yi zafi fiye da marin da ta yi min. Idan kin gama haukarki ki fito ki same ni a mota. Ci gaba da shayar da yaro na ne, ban kuma damun kaina da su ba. Ban sanya suka kare ba, sai dai na ga bacin rai akan fuskar shi sosai. Jikin Na'im ba wani canji, ganin haka abban shi ya nemi su tura su Indiya. Cikin kwanaki 2 aka shirya komai. A da bana cikin tawagar tafiyar, dan abban shi da Yaman su na samu labarin za su yi tafiyar. Amma sai na burkice musu, dole ni ma aka sa da ni. Dama a Indiya suna da ɗabi'ar ƙin baƙi, da ƙyar aka sama min biza. Fuska na yi na ajiye wa Ummi Jiniyo don ba zan tafi da shi ba. Nan ne na kalar masifar Yaman, don rantsuwa ya ba za ni ba matuƙar takwaran shi ba zai tafi ba. Kai tsaye na ce mishi, to wallahi ni kuwa in dai na tafi da shi sai dai ka bashi nonon ka. Dan ba zan bashi na ba, yaro sai shan nonon tsiya. Gaɗa min kai kawai yayi, duk yanda na so a bar Jiniyo a gida ya man firyaki. Haka muka shiga shirin tafiya inda na sha habaici a gurin Hajja.
Dan kai tsaye Hajja ta ce min, "To kwarkwasa, fidda mai gida daga gidan shi. Insha Allah kina dawowa zan saka shi ya sake ki, kowa ma ya huta." To ranki ya daɗe, kina sawa yana sakinta, ni kuma sai na aure ta. Allah ya rufa min asiri, sai dai wani ya aura ba dai a cikin ku ba. Haka suka shiga aika wa juna magana da ke a gidan Siyaman ne. Abin ya ban mamaki na rashin ganin matar shi, sai yanzu da na ji mami tana cewa, "Amma Alhaji baka kyauta ba, gashi har za ku bar ƙasar baka je kiran da iyayen matarka suke maka ba." Gyara zama yayi cikin nutsuwa ya faɗa musu abin da ta yi. Budar bakin Hajja ta ce, "Ai ni ta yi mun daidai da ma kwakule idanuwan mai kallon mazajen wasu ta yi." Ce mata na yi ai da ta kwakule ɗin. Marina kuma da ta yi na ƙyale ta ne saboda koyarwar mahaifiyarmu, kuma matar yayana take. Wallahi da wata ce ba za ta kuma marina ba ko da a mafarki. Wallahi Hajja ki kiyayi ranar da zan gaya miki maganar da za ta sa ki zubar da kwalla. Na fara gajiya da banzayen halayenki. Nan gaba kika zagi ummi na ko ni sai na rama mata. Bar ganin kin haifi mahaifina to tsaf kina taɓa ni zan rama. Ina gama faɗar haka na je gabanta na ɗauke ɗana na bar falon. Zan shiga ɗaki na ji tana cewa, "Wannan yaron ai ba naki ba ne, ɗan jika na ne." Matsalar ki ce. Amsar da na bata kenan ne shigewa ta cikin ɗaki. Ina ji tana ta zage-zagen ta, ban kula ta ba dan na fahimci abokin faɗa take nema. Ni kan bar da lokacinta. Ana yi gobe za mu tafi ta zazzaga min tijara kamar za ta dake ni, amma ban kula ta ba. Hakan ya bata haushi ga ya mani ya ki dawo da Madura. Tsakani da Allah ya mani ya ɗauki zafi sosai. Duk da iyayenmu sun shiga maganar fir ya ki mai da ita ɗakin ta. Ranar da za mu tafi Indiya Ummi na ta zo a nan ta ji abin da ke faruwa. Ai ko sa shi ta a gaba sai da ya dawo da ita, inda ya kira babanta ya ce ya maida ta amma bisa sharaɗin kar ta kuma shiga matsalar family ɗinmu. Ta tsaya iya matar shi, sannan wannan ya zama na ƙarshe da za ta daki Muwadda. Idan ta kuma to wallahi ba korarta zai ba, gaba ɗaya igiyar kanta zai tsinke uku lokaci guda. Cike da jin haushi ya ji ta hayyako wa Ummi da masifa tana faɗin, "Amma Mansur an yi mutumin banza. Da iyayenka suka saka baki ƙiƙai shine dan tsabar rashin kunya ga Hawwa'u ita ce mutum, ita ce ta isa da kai, amma Hawwa'u tsakanin na da ke Allah ya isa." Ummi dan Allah tashi ki bar mata falo ta ci gaba da haushinta. Wani irin kallo Ummi ta mun wanda ya sa ni yin shirin dole. Da yamma muka bar garin Abuja dan ta Lagos za mu tashi. Karfe 5 na asuba muka sauka New Delhi. Muna sauka motar asibiti na zuwa ɗaukar Na'im. Mu ma asibitin muka wuce. Tunda aka shiga da shi muke wani ɗaki muna tsaye kan babu abin da muke sai fargaba. Har aka shafe awa 2:30. Sannan suka turo shi. Duk jikinmu yayi masifar sanyi, wani ɗaki aka shiga da shi inda aka kuma makala mishi wasu na'urorin. Babban likita ne ya kira Siyaman zuwa ofishinsa. Suka samu guri suka zauna, sannan shi ma ya zauna. Ajiyar zuciya sauke yana kallon su kafin ya yi 'yan rubuce-rubuce. Wata na'ura ya kunna sai ga zanen kan Na'im da taswirar kan. Gyaran murya ya sannan ya ce, "Wannan shine asalin kokon kan mara lafiyar ku. Sannan ita ce cikin kwakwalwar shi." Dafe goshinsa ya cikin damuwa ya ci gaba da cewa, "Ina son ku fahimce ni sosai da abin da zan ce muku. Mun duba shi sosai har abokan aiki na suke cewa ta yaye nisan kwana haka. Domin ita kanta kwakwalwar ta lalace baki ɗaya, sai ɗan gefe kaɗan wacce bata lalace ba. Za mu yi iyayenmu amma ban muku alƙawarin zai rayu ba. Sai dai na ga ku musulmai ne kuna karɓar ƙaddarar ku hannu bibbiyu. Za mu ƙoƙarta mu ga abin da Allah zai yi. Dan cutar kansa ta cinye mishi duk wata magudanar tunanin shi." Rufe fayil ɗin ya yi jikinsa ya masifar sanyi don tabbas yanzu sun yarda Na'im sai abin da Allah ya yi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.